Ƙasar mu nufina kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Gane Mini Hanya, wadda ke duba kan al'amuran da suka shafi siyasa, tattalin arziki, tsaro da kuma zamantakewar al'umma.
Waiwaye, waiwaye, siyasar ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Shirin namu na wannan mako ya yi duba ne dangane da ɗabi'ar ƙin bin doka ga wasu rukunin al'ummar ƙasar nan, musamman ma masu riƙe da madafan iko ko kuma gwari-gwari shugabannin da suka sanya dokar da zuma samar da sauƙi ko maslaha a tsakanin al'umma. Duk da dai al'ummar na ƙorafin cewa dokar da mahukuntan ke sanyawa ba duka ce wadda ta shafi talaka ba, sannan kuma ana zartar da hukunci ne ga waɗanda suka karya dokar, yayin da aka ce su ba wasu ba ne. Lamarin da al'ummar ke cewa kamata ya yi a ce doka ta yi aiki akan kowa ba tare da la'akari da kusanci ko kuma matsayin mutum ba.
Doka ta aiki a kansa, ta aiki a kan ɗansa, ta aiki a kan matarsa, ta aiki a kan ɗan uwan ɗan uwansa, shaƙiƙinsa. Wannan shine ka'ida ta Najeriya. Dan Allah ku taimake mu.
Daga ɓangaren masana doka kuwa bayyana wasu dalilai suka yi, waɗanda matuƙar ba za a ɗauki matakin ɗabbaƙa su ba, to kuwa mutane ba za su daina karya dokar ba.
Shugaba in ya nuna doka daga gidansa za ta fara aiki, to kowa ma zai zo ya bi wannan dokar. Da ma mutum ya zo yake ga cewa nasa yayi, ya zo ya ɓoye ce kuma ɗan wani a zo a hukunta shi, to zai sa wancan su masu ƙin wannan dokar. Wasu sukan yi laifi ba a hukunta su, to wani ma ya ce to ni ma ina yi ma ba abin da za a yi ma.
Yayin da su kuma jami'an 'yan sanda ke musanta zargin da ake musu kan ba da fifiko wajen kamowa tare da tsare mutanen da ba su da galihu fiye da masu dama ko kusanci ga wasu shugabanni, da cewa kiran waya kaɗai ya wadatar a kashe maganar laifin da suka aikata.
A ce wai wani yana gida ya kirawo kawai ya ce ai wannan kes ɗin ma kawai a bar shi, sai ka ga shi wanda ya wannan abin yana yawo a cikin gari kamar yadda ake faɗa. Ina kalubalanta duk wanda yake da irin wannan abin. Ba su ma je wajen 'yan sanda kuma sun je wajen 'yan sanda, amma suna zuwa kawai an kira waya an ce su dawo gida.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masana al'amuran shari'a sun bayyana bin dokar a matsayin wani abu na wajibi da ke taimakawa a fannin samar da ci gaban rayuwar jama'a. Duk da dai a zahirin abin da ke faruwa a Najeriya bin dokar ya yi karanci a tsakanin al'umma. Musamman ma idan aka yi la'akari da sauran ƙasashen duniya, za a iya cewa Najeriya na daga cikin ƙasashen da ke bijirewa bin doka. Duk kuwa da falala ko alfanu da hakan ke da shi ta fuskar wanzar da zaman lafiya da sauran al'amuran samar da ci gaba ta ɓangarori da dama. Yayin da kuma gaza bin doka da odar ke da tasiri matuƙa wajen kawo tasgaro ko naƙasu ga harkokin tsaro, wadda hakan ke haifar da ƙaruwar ayyukan ta'addanci, sai matsalolin tattalin arziki da kuma yawan afkuwar rikice-rikice a tsakanin jama'a.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Ana kallon hukumomin tsaron, musamman ma rundunar 'yan sanda, a matsayin waɗanda ke da ruwa da tsaki wajen bin doka da kuma odar. Ko da dai wasu na zargin jami'an da tirsasawa talaka ko marasa ƙarfi tare da nuna bambanci tsakanin waɗanda aka samu da laifin karya dokar sakamakon matsayi ko kusanci da suke da shi da wani shugaba. Batun da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Jigawa DSP Lawan Shisu Adam ya musanta, inda ya ce ba sa nuna fifiko a tsakanin kowanne ɗan ƙasa, kawai dai suna duba yanayin girman doka ko kuma laifin da mutum ya aikata.
Da kuma yiwuwar danka lamarin a hannun wasu jagoran al'umma domin yin sulhu.
Abin da yake faruwa, irin waɗannan abubuwa da ake samu ya danganta da irin ƙarfin abin da aka yi. Misali, yanzu idan aka ce ni ne na mare ka, to bacin na mare ka sai ka je ka kai ni ƙara wajen 'yan sanda ka ce wane ya mare ni. So kaga abu ne wanda misali ni da kai za mu iya sulhuntawa, ko kuma iyayenmu za su iya kirawowa bacin an je division su ce to ai wannan abu ya kamata a ce sun yi gaggawar kawo 'yan sanda, tunda abu ne na mari ko kuma abu ne na sa'insa suka yi baki da baki, ya kamata a ce sun sulhunta a junansu, kuma mu iyaye mun ɗauki wannan nauyin abin mun je mun sulhunta, ko kuma dai mu yi shi a cikin unguwa tunda akwai masu unguwanni daga tayaka wanda wannan za su iya sulhunta. To kaga za a iya cewa eh ai wannan an je an kirawo mutum ma bai je ba, kawai mai unguwa ne ya kira, kuma kawai saboda shi iyayen sun kira waya sun ce DPO wannan abu da ya faru na 'ya'yanmu ne kuma ba wani abu ba ne sosai, don haka mu a mu mu sulhunta su ko kuma mu sasanta su tunda ba abu ne wanda yake babban abu ba. To kaga yana daga cikin ayyukanmu na 'yan sanda mu ma akwai sulhu a ciki. To kuma abu ne in ka duba sai ka duba gaba gravity, ma'ana girman laifin ya yake. Kaga wannan is shi ma abu ne wanda ya kamata mutane su ringa duba su gani. Amma idan aka samu case na cewa misali abin da ake cewa criminal, misali da ake cewa party A, party B, sai aka samu aka kashe wannan a ciki. To kaga wannan idan ta faru ba ta yanda za a je a Najeriyance a ce wai wani yana gida ya kirawo kawai ya ce ai wannan case ɗin ma kawai a bar shi a share shi, ba shi kenan ya riga ya shige. Ma'ana an jima sai ka ga shi wanda ya wannan abin yana yawo a cikin gari kamar yadda ake faɗa. To kaga wannan ba zai yiwu ba. Ina kalubalanta duk wanda yake da irin wannan abin, misali an kashe masa wani ɗan uwansa, ko kuma misali masu garkuwa da mutane an tabbatar an kama su, ko kuma misali wanda abin da ya zama kamar common wanda yake yawaita a jihar Jigawa, misali cases na rape, fyaɗe da ake yi, a ce kuma wai wanda suke abubuwan yanzu ai ba su ma je wajen 'yan sanda, kuma sun je wajen 'yan sanda amma suna zuwa kawai an kira waya an ce su dawo gida, ga sunan suna yawon su. To kaga wannan abu ina tunanin duk wanda yake da tunani ko yake da korafi akan wannan sai ya zo ya gaya mana. Irin wannan abubuwan ba zancen magana cewa sulhu a tsakanin al'ummar da suka shafi abun ko kuma a tsakanin masu unguwanni ko kuma dagatai. Yanzu akwai wanda misali zai za ga ya zo gudu gudu ya kawo ƙara, wane ya mun kaza, ya mun abu kaza. Idan aka fara bincike sai kuma a ga shi da ya kawo ƙarar, that is complaining kenan, shi ne ma mai laifi, suspect. To in ta za ta juye kenan ta koma kansa. To amma idan aka zo aka yi bincike sai a ga shi wanda yake ƙaran nan abin da ya faɗa wanda yake zargi ba shi ba ne. To dole za a ce ka tafi ka koma gida, tunda abu da duk mu dai a iyakacin bincikenmu mun gani ba kai abin nan ba. To kaga sai ya ce ai ya je ya ba da kuɗi ne gashi an sako shi.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Daga ɓangaren masana harkokin shari'a kuwa irin su Barista Baffa Alhassan, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta jihar Jigawa, cewa yayi mutane na karya dokokin da mahukuntan suka sanya ne sakamakon gaza yin hukunci ga wasu da aka samu da laifin karya dokar. Yayin da wasu kuma ke yin biris da dokar bisa dalilai na nuna bambanci a tsakanin mutane da dai sauran wasu dalilai.
Wani yakan ƙi bin doka saboda doka ba ta daidai da ainihin ideology ɗinsa ba, ko ta ci karo da addininsa, ko kuma wata fahimtarsa. Wasu suna ƙin bin doka saboda suna ganin cewa waɗanda suke da alhakin su ga cewa ainihin sun tabbata an bi doka su suke karya dokar da kansu. Wasu kuma suna ƙin bin doka saboda sun ga cewa waɗanda suka bi ba su samu abin da ya kamata su samu ba na sakamakon bin da suka yi, da haka su ma su bi hanyar ƙin bin wannan dokar. Ga wanda aka yi masa doka aka ce misali ta ci karo da addininsa, kai tsaye zai ce doka ta ci karo da addini na, ba zan ba. Abu na biyu misali shine dokoki da ake yin su wanda ya zama na cewa waɗanda suka yi dokokin ba sa bin su. Wato kamar misali za ga cewa ba a samu abin da kira turanci equality before the law.
Da talaka da wanda yake ba talaka ba, da mai kuɗi da wanda yake talaka ne, da mai mulki da mara mulki, ba a yi musu doka iri ɗaya. Idan wannan ɗan wane ne ya yi laifi, za a ƙyale shi saboda shi yana da wani. Haka impunity kenan. A to abin da ake kira selective justice a turanci. Wane kuma idan ya za a ɗauke shi a hukunta shi. To kaga wannan su waɗannan manyan da ya kamata a ce su ne za su nuna misali a kansu. Idan misali a addinance, ma'aiki sallallahu alaihi na Fatima, so da wani wanda yake daga cikin wata kabila babba ya yi sata, ba a so a yanke mar hannu. Ma'aiki ya ce ya rantsuwa da wanda ransa ke hannu sake cewa in na Fatima yarsa ta sata zai yanke mata hannu. To waga wannan yana nuna misali ne ga cewa shugaba in ya nuna doka daga gidansa za ta fara aiki, to kowa ma zai zo ya bi wannan dokar. Da ma mutum ya zo ya ga cewa nasa yayi, ya zo ya ɓoye ce kuma ɗan wani a zo a hukunta shi, to zai sa wancan su masu ƙin wannan dokar. Abu na uku na gaba shine wasu sukan yi laifi ba a hukunta su. To wani ma ya ce to ni ma ina yi ma ba abin da za a yi ma. Mun sani mutane da yawa suna aikata abubuwan da suke ba daidai ba, kuma sun san ba daidai ba ne ba. Yanzu za ga cewa mutum misali ya yi overload a motarsa, ga ka'idar da aka zo aka saka, ya zo ya wuce ma'aikatan da suke tare hanya ko VIO ko Road Safety, ba ya mar komai ba, ya wuce, ya yi overload. Ana kallon sa, muna ganin motocin da suke lodi zuwa Maiduguri, boot ɗin su ya tsiri, saman su ya tsiri. Kaga doka ta hana. To sun zo sun wuce ba wanda ya musu magana. Kai ma kai goban kana da mota, me zai hana kai lodi irin wani, kai ma ka zo ka wuce? Ba wani ba yake yi ba. Yanzu misali za ga cewa a mutane za ga cewa suna gani misali wani ya je ya so kayan laifi, a je a fitar da shi ba gaira ba dalili. Shi wani ma zai ce to ni ma na so na ga hanyar da wannan ya ba aka fitar da shi, ni ma zan ba a fitar. To kaga waɗannan su ne abubuwan da suke jawa mutane suke ƙin bin doka.
Ha kuma ya ce babu yadda za a yi mutane su riƙa kiyaye dokokin ba tare da mahukuntan sun ɗauki matakin da ya kamata ba, ciki har da tabbatar da yin hukunci ga duk wadda aka samu da laifin yi wa dokar karan tsaye.
Don ya bi doka ba dama akwai sakamako. Sakamakon nan kuma ya danganta da mai ainihin ita doka ta tanadar a kansa. Misali in laifi ne wanda yake zai kai a kai shi kotu a hukunta shi akan wannan laifin, to kaga da amma in laifi kaza ne hukuncinsa kaza ne, laifi kaza hukuncin kaza ne. To kaga ya zama na cewa in mutum ya laifin na a masa hukunci daidai da abin da daidai da abin da. Akwai sauran abubuwan da kuma za ga cewa ba haka ba ne. Bai zama misali mutum ya je gini ba bisa ka'ida ba, haka ba kotu za ka yi shi ba, hukuma ta rushe ta ce ya ce ya gini ba bisa ka'ida ba. Kaga wannan shi ne kin bin doka yi. Doka ta ce za ka yi gini ka je ka rubuta application ko ka nemi permission na gini, wato izinin gini. Idan hukumomi suka baka shikenan ka je ka gini ka, ba mai ce maka da me. In kuma baka rubuta ba ka je kai gini, suka ce maka je ka cire, kai gyara, kai kaza, kai ki, doka ta ba zama je su rusa. So kaga sakamakon kin bin dokar kenan. So kaga kenan duk mutumin da ya ƙi bin doka to akwai abin da zai biyo baya.
Har ila yau ya ƙara da bayyana ɓangarorin da aka ɗora wa alhakin tabbatar da wanzar da dokar, wadda ya ce haki ne da ya wajaba ba iya ga hukumomin gwamnati kawai ba, domin kuwa su ma al'umma na da gudunmawar da za su iya bayarwa.
Wato mutane na ganin cewa wai iya hakkin hukumomi su ne kaɗai suke da iya doka ta ce su ne suke da enforcement powers, to su zartar da doka, su tilasta mutane su bi doka. Wannan haka doka ta faɗa. To ma mu ma a kanmu mu ma mutane ya kamata ni a matsayin ɗan ƙasa na gari in ji cewa a raina ya kamata in bi doka domin zauna lafiya. Wane ya bi doka domin ya zauna lafiya. Saka aiki ne namu da na hukumomi. Hukumomi daban-daban an ba su aika daban-daban. Misali akwai wanda ga cewa an ba su aiki abin da ya shafi misali 'yan sanda, kaga man laifuffuka generally suna da su suke abin da enforcing doka akan su. Zaga akwai wanda kuma aka ware musu abubuwa daban-daban. Yanzu kamar misali ka ɗauki EFCC, abin da ya shafi laifukan da ya shafi tattalin arziki. Idan ka zo ka duba Road Safety, abin da ya shafi abin dokokin hanya, ko idan ka zo ka ɗauki NDLEA, abin da ya shafi mu'amala da fatauci na mayagun ƙwayoyi. Su kaga duk irin waɗannan abubuwa ne hukumomi ne da ake da sunan gwamnati waɗanda suke tabbatar da cewa suna hana waɗannan abubuwan da doka ta ce kada a yi, kuma suna tilasta ana yin abin da doka ta ce dole ne a yi shi. To kaga in to wannan ɓangaren hukuma ke da ma mu ma matsayin mu na yan ƙasa, kamar da nake nanatawa, ya zama wajibi mu bi doka, domin dokan nan mu take amfana mu a kankin kanmu, ba su wai hukuma kaɗai take amfana. A mu muka bi doka Mu za mu ji daɗi. Hukuma ita ma an rage mata nauyi, a ce kullum a kai mutum kotu, a kashe kuɗi ana prosecuting ɗinsa, a zo a kai shi kurkuku, ana gwamnati na feeding ɗinsa, asara ce. Bai kuma amfani da wannan kuɗi wajen gina al'umma da shi. To ai ita doka ka fara da kanka. Idan ni yanzu makocina, wato makocina ba wanda muke zama gida ɗaya da shi ba, a'a, makocinka a doka shine wanda idan kai abu zai shafe shi, shine makocinka a doka, shine neighbor kenan, concept of neighbor. Duk abin da zan yi ni na ji a raina cewa in nai abu kaza zai cutar da wani, in nai abu kaza zai cutar da wani, neighbor ɗina. To kaga idan na ji shi ma ya ji wannan a ransa, wani ma ya ji a ransa, to kaga kowa sai ta zauna lafiya kenan.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Su ma wasu al'ummomi da muka zanta da su bayyana ra'ayoyinsu suka yi kan irin rukunin mutanen da ake tilastawa bin dokar, inda suka ce ƙa'idar na aiki ne kawai ga talakawa ko kuma mutanen da ba su da wadda ya tsaya musu.
Doka tana faruwa ne akan wanda ya kasance cewar wanda ba shi da shi, saboda ita karan kanta dokar a yanzu su wanda suke sa dokar ba sa bin dokar. Yanzu kaga nan muna zaune a bakin hanya, zai iya kasance cewar wani zai zo ya aran hannu a mazaunin jami'in tsaro yana kallon sa dan uwansa ne, ba zai iya sawa ya juya ba. Amma kai da baka da inifan ana gani dole ya kasance cewar a kama ka a ci tarar ka, wani ma har ya kasance cewar a kai ka ga duka. Kuma ita ƙasar nan dama yanzu kusan wa ka sani ne waye ya san ka. Batun doka ita da kanta dimokuraɗiyya dama tsarin kundin constitution din na ƙasar baban sa ake balantana maganar doka. Wa ka sani ne in ka karya doka in kai waya a lokacin za a sake ka, in baka san kowa ba ne zai kasance cewa shi kada kansa wanda ya kama kan daga kun tafi da shi kafin a je ofis zai ce me zan baka, in ka ɗauka ka ba shi kenan, in baka ba ma kuka je ku can to ya san cewar abin da ya kama din da zaka bahin ya rasa, gware ya kai ka can maimakon ya sake ka. Da ga ƙasar nan doka wanda ya kasance cewar wanda ba shi da kowa ko kuma baka san kowa ba shine wanda take kansa, amma har ka san wani to doka kai ma karan kanka ba ta kanka. Wannan shine abin da yake tafiya a Najeriya, amma ba wani wanda yake bin doka akan shugabanni ko karan kansu masu dokar, kowa karya ta yake yi. Wannan fa duk zance ne, magana wai ka kai ƙara a bi ma hurumi, wannan duk an sauka daga kan wannan layin. Ai ba kan layin ake ba, inda akan layin ake ai da yanzu wannan dokar ma da ana binta, saboda yawa zaka kai korafin yau ka je gobe ka je kuɗin abin da zai ka kai abin hawan da sauransu har ka gaji ka haƙura, saboda ba akan layin ake ba. In akan layin ake ai da yanzu ba wani abubuwan da suke faru. Don haka wani tsari ne ba wanda ka sani waye ya san ka shine tsarin dokar Najeriya, amma ba wani tsarin constitution da ake kawai kara zuba ake zaune.
Doka akan talaka kawai take aiki a cikin ƙasar Najeriya kenan, saɓani da ƙasashen duniya da suke dokoki, su idan suka yi doka ba babba ba yaro ba kuma ba talaka. Ko akan shugaba ne idan har aka ce doka ta bi ya keta doka, shi da kansa yana jin kishin kishin zai ankara gaba ɗaya ya sauka, ya ce ya sauka ya bar mulkin, kafin ma a zo a tuhume shi zai ce ya yi resign ya fita daga wannan layin ya sauka. Sakamako ka gaba su turawa ne ma fa kenan, sai dai doka ta yi akan talaka amma ba dai akan shugaba ba. Da ƴaƴan talaka akan su yake kawai, ko ɗa ne ɗan wani ya aikata aiki da an yi magana an ce ku sake shi, magana ya riga ya kare. Da Allah ku duba Najeriya ku ga ko ga kan traffic ɗin nan danja, idan danja ta tsaya su da gudu ya zo buga muku ƙofa za su dinga yi a ce ku ba da hanya su fice fice. To su doka kaga ba ta aiki akan su kenan. Doka in kaga an yi ta kawai akan talaka take, magana ta zahiri kenan a Najeriya doka ba ta aiki. Amma banda haka masa duk shari'o'in da ake su kansu alƙalin idan ya ce zai yanke maka da an masa magana, magana riga ya wuce ya kare, ba zai aiwatar da abun ba. Ga talaka ko aran hannu yayo idan da kaki a ganka an ganka in sun ganka yi su kau da kai, amma kai sifiro in kai aran hannu ba wannan kakin a jikinka tare ka da ai sai ma a daka ka a ce ba a ran kanka za ka ta aiki doka. Dan Allah dan annabi shugabanninmu na Najeriya kuma ji tsoron Allah da ya halice mu, kowa zai mutu ya koma ga Allah ya gyara ayyukansa, doka ta aiki a kansa, ta aiki akan ɗansa, ta aiki akan matarsa, ta aiki akan ɗan uwan ɗan uwansa shakikinsa. Wannan shine ka'ida ta Najeriya. Dan Allah ku taimake mu.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
A wasu ƙasashen duniyar dai ana kiyayewa ko kuma bin dokar a wani ɓangare na kishin ƙasa. Don haka ne ma babu yadda za a yi mutum ya iya karya dokokin ƙasar saboda tsananin kishinta.
Lamarin da a nan Najeriya ya sha bamban da waɗancan ma'abota kishi, sakamakon yadda da yawa ake zargin 'yan ƙasar da fifita son zuciyarsu maimakon sanya ƙasar a gaba. Idan Allah ya nufa, a sauran shirye-shiryenmu za mu kawo muku martanin mahukunta ko kuma jagororin da ake zargin sun fi ƙarfin dokar saboda kasancewarsu masu riƙe da madafan iko.
Ina muka dosa, ina muka dosa. Ƙasar haifata, ƙasar haifata. Ina muka dosa, ina muka dosa.
Masu sauraro, a nan za mu dakata cikin wannan shiri na Gane Mini Hanya, sai kuma a mako na gaba inda za mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin. A madadin dukkanin abokan aiki da kuma shugaban sashen shirye-shirye Aminu Umar Shajo, Shamsuddin Abdullahi da na gabatar ke muku fatan alkhairi. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Waiwaye, waiwaye, siyasar ƙasar mu nufina, kiblar mu ina muka dosa. Ina muka dosa, ina muka dosa.